Jama'a masu bibiyan mu a shafin nan na Facebook, barkanmu da dawowa cikin shirin Naji Na Gani daga nan babban birnin tarayya Abuja. A daidai wannan lokaci muna tare da ɗan majalisa wanda ya samu nasara a wani zagayen zaɓe daga jihar Kebbi. Zai fara da gabatar da kanshi yadda zai so mu gabatar da shi. Ranka ya daɗe, ka fara da gabatar da sunanka.
Sunana Kabir Ibrahim Tukura, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Zuru, Fakai, Danko Wasagu da Sakaba a majalisar tarayya.
Na'am, ganin yadda aka fafata a wannan zaɓe wanda ya kawo ka ga wani zagaye da ka lashe zaɓe, ya za ka kwatanta yadda aka gudanar da wannan zaɓe daga mazaɓarka? Wato a daman zaɓen majalisar tarayya, majalisun tarayya da na shugaban ƙasa aka yi, ya za ka kwatanta tsarin zaɓen na wannan karan?
Lallai babu shakka a mazaɓata zaɓe ya gudana cikin lumana kuma yadda ya dace. Kuma ni ina jinjina wa hukumar zaɓe a ganin cewa ta taka rawar gani, an yi abubuwan nan cikin tsari mai inganci. Ina ganin gaba ɗaya accreditation ɗina har karɓar takardar jefa ƙuri'a ban yi minti ɗaya ba. So ina ga wannan abun yabawa ne sosai.
Na'am, an ce za a yi amfani da na'ura daga kan BVAS zuwa IReV wajen tabbatar da cewa an gudanar da wannan zaɓe lafiya. Baya ga yanayin da ka yi zaɓe ba tare da fuskantar wata tangarɗa ba, ya za ka kwatanta amfani da na'urar BVAS kafin mu kai ga kan IReV na tura sakamakon zaɓe?
Ina ganin kusan ko ina ba a yi amfani da BVAS an tura sakamakon zaɓe ba. Kuma wannan ya samo sila ne kamar yadda su 'yan INEC suka bayani kan attempts na a yi hacking into system ɗinsu.
Wato yunƙuri.
Yunƙuri na a yi A kutse ma na'urarsu ta tattara zaɓe.
Kutse.
So idan suka ce sun fasa yin wannan abin suka yi shi manually, ina ganin suna da dalili ƙwaƙƙwara. Abin da dai ya kamata kowa ya la'akari da shi shine kowa yana da wakili, wato agent kenan a mazaɓu. So kuma a kowace mazaɓa aka kammala zaɓe akwai takardar da kowa yake sawa hannu. So kowace jam'iyya ta tattara ta duba ta gani sakamakon nan ya yi daidai da abin da aka bayyana. Idan ya yi daidai, walillahi alhamdu. Idan kuma bai musu daidai ba, sai su je wurin hukuma, wato kotu kenan, su nemi haƙƙinsu. Amma bana jin cewa akwai tangarɗa ga wannan abu. Abu ne an yi shi cikin lumana, kuma ni da iya gani na an yi zaɓe kuma zaɓe ya yi.
Na'am, ganin yadda aka samu sauran wasu mambobin jam'iyyu da suka ce ba su amince da yanayin da aka ta tattara sakamako ba, ya kai gama wani ɗan jam'iyyar PDP, wato Sanata Dino Melaye, ya fice da wasu tawagarsa daga ɗaki ko cibiyar tattara sakamakon zaɓe, kuma ana zargin APC da tafka maguɗi. Ya kake kallon wannan al'amari, ganin kai ma kana ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki?
Halima, idan APC ta ce iya maguɗi a zaɓen shugaban ƙasa, ban ga dalilin da za ta sa gwamnoninta, za ta bari gwamnoninta masu ci ba su faɗi a zaɓen sanata. So wannan wata manuniya ce cewa ba maguɗi ba ne ba, zuwan abu ne. Misali, Peter Obi ya ci wasu kujeru a Kaduna. Idan Labour Party ya ci kujeru a Kaduna kuma APC tana iya maguɗi, me zai sa har a ci Labour Party ci kujera a Kaduna? Me zai sa majalisar wakilai membobinta na Kaduna ga kusan gaba ɗaya su faɗi? A Kebbi kusan mu uku kaɗai muka dawo a APC. So in akwai wani maguɗi da APC take yi, ba na ji za ta bari sanatocinta ko gwamnoni su faɗi zaɓe. So wannan ba wannan maganar banza ce, ra'ayi ne. Ina kira gare su su yadda da ikon Allah. Allah ne yake badawa kuma ya ba wanda yake so, so a zo a mara mishi baya a ciyar da ƙasar nan gaba.
Na'am, ganin yanayin da ake ciki, mambobi ko kuma waɗanda suke magoya bayan jam'iyyar LP, Labour Party, suna ganin su ne kan gaba kuma an tafka maguɗi, ta yaya za ku iya tausasa zukatansu su shigo cikin gwamnatin nan da za a kafa sabuwa a dama da su?
Abin da nake so Labour Party su yi la'akari da shi, su 'yan ƙalilan ba za su iya kafa gwamnati ba. Ita siyasa ana yin ta ne ana ƙulla alaƙa tsakanin jihohi da ƙabiloli da addinai ta ko'ina a ƙulla alaƙa. Labour Party sun tsabtace kansu, sun kawo wani irin ra'ayi na ƙabilanci, sun assasa shi. Ka kula duk inda aka ce miki akwai 'yan wata ƙabila, to ki tabbata 'yan Labour Party za su zaɓa. Ba su fita sun nemi ƙuri'u wurin jama'a ba, suna ganin kawai sun isar wa kansu. Sakamako ya fara fitowa daga wasu sassa na jihohin Lagos da kudancin Najeriya, suna ganin sun ci, an suna ganin cewa haka ne sakamako mai kamata ya kasance gaba ɗaya Najeriya. Whereas idan kika je wasu kamar wurina, ni babu wanda ya san Labour Party. Ɗan mutane ƙalilan ne suka zaɓi Labour Party saboda wasu dalilai. Amma babu wanda ya san Labour Party a arewacin Najeriya. Duk wanda ya zaɓi a arewa, Arewa dai ko arewa, to za ki ga Labour Party ba ta yi tasiri ba. Ba ka cin zaɓe a yanki ɗaya na Najeriya. Sai ka zagaya ko ina. Misali, a kowannan buƙatar ka ci kaso 25 a cikin jihohi 24 kamin ka, to kin ga duk ba su da wannan abu nan ɗin. So ta ina za su ce an yi musu maguɗi? Shi zaɓe har dai na shugaban ƙasa sai ka zagaya ƙasar nan gaba ɗaya, ba wai ka zagaya ba, ya kamata ka ƙulla alliance mai ƙarfi sannan ka tabbatar da cewa eh, wannan abun za ka haka ka yi nasara.
Na'am, kai ɗan majalisa ne wanda kake dawowa a wannan karo ma ko zagaye, wato majalisa ta 10 kenan za a kafa tare da kai. Ana ganin ku ne kan gaba wajen tsara dokoki wa ƙasa. Ganin irin yanayin da ake ciki na matsin tattalin arziki, yara da ba sa zuwa makaranta da yawa kuma yawanci a arewa, talauci ya yi katutu da dai sauransu. Ta ya kake ganin za a iya ɓullo wa waɗannan al'amuran don tabbatar da cewa an ciyar da arewa gaba da ma Najeriya gaba ɗaya?
Abu na farko, jiya idan kin ji jawabi na shi zababben shugaban ƙasa, za ki ga ya yi tsokaci akan waɗannan abubuwan. Abu ne waɗanda abin da muke ta gaya wa mutane kullum is shi an gwada shi kuma an gani ya yi nasara. Ya yi gwamnan Lagos a lokacin da Lagos take cikin wani hali na ha'ula'i, ba tsaro, ga kariyar tattalin arziki, ga rashin adalci ko ina. Ya zo ya ɗaura Lagos kan wata turba wadda take kai yanzu, kuma muna gani cewa Lagos yanzu tana daidai da wasu ƙasashe ma a duniya. Yauwa, so wannan tun da ya nuna mana zai yi, in Allah ya yarda mu zuba ido mu gani za a yi. Mu kuma daga gefen mu 'yan majalisa, ina ganin mafi yawancin mu da muka dawo, dalilin da ya sa aka zaɓe mu is irin abun da muka yi a mazaɓun mu, kuma mun yi an ga abin gani, mutane sun yaba. Abun da nake ƙara jawo hankalin mutane is wannan zaɓe yana cikin zaɓen da mutane suka bi son ransu, suka yi amfani da ra'ayinsu, suka zaɓi waɗanda suka yi musu. Ba wai an tursasa su ba ne ba, suka bi cancanta suka yi zaɓe.
Cancanta.
So wannan shi ne.
Na'am, to ganin cewa wannan majalisa taku ta 10 za ta ƙunshi mutane sabbi, kamar yadda aka gani a yanzu dai alƙaluma sun yi nuni da cewa sabbin jam'iyyu sun samu shiga. Ta yaya duk za ku haɗa kanku domin ganin cewa an yi dokoki da za su taimaka wa Najeriya wajen ci gaba?
Ai ita majalisa kin san gamin gambiza ce, kowace jam'iyya za ta kawo nata kuma za a zo a zauna a yi ɗaya. A majalisa wata sa'in ba ma tuna cewa muna da bambancin jam'iyya, sai in wasu very sensitive abubuwa sun zo, amma duk muddin abu aka kawo shi inda na ci gaban ƙasa ne, ake ga kowa ya zagaye ba tare da bambancin jam'iyya ba ko jiha ko wani abu. Sai dai idan abun da bai zauna maka ra'ayinka ko ra'ayin da kake wakilta ba, sannan ne za ka ce ba ka so. Amma in dai abubuwa na ci gaban ƙasa ne, ina kyautata zaton akwai haɗin kai a majalisa. Haka aka gada kuma haka za a ci gaba da ikon Allah.
Na'am, ganin cewa a jihar ka kana ba da gudunmawa ta fuskoki daban-daban, kuma yanzu kiraye-kiraye da ake yi shine duk masu faɗa aji a cikin arewacin Najeriya su yi duk mai yiwuwa wajen fitar da yankin daga ƙangin talauci da dai sauransu. Baya ga abubuwan da ka saba yi na tallafi na kawo ci gaba a mazaɓar da ka fito, wato daga Zuru, Danko Wasagu da dai sauransu, menene abu na daban da za ka kawo a wannan karan?
Abu zagayawa da na yi campaign a wannan karon, abun da na yi ban yi ward to ward ba, na yi mazaɓa zuwa mazaɓa. Ina da mazaɓa 400 da wani abu. Ya ƙara buɗa mini ido kan buƙatar kai abubuwan more rayuwa a mafi ƙarancin
Wurare.
wurare a cikin wurin da nake wakilta. Na ayyana su, na rubuta duk abin da na gani, and insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na. Kuma wannan karon ina son in aiki da dagatai don su ne kusa da jama'a sosai. Sun fi kowa kasancewa kusa da jama'a. In Allah ya yarda kuma za mu kai gajiyar dimokuraɗiyya ga waɗannan mutane.
Na'am, daga ƙarshe wasu mambobin jam'iyyu ba su gamsu da wannan sakamako ba, kuma wasu ma sun yi kira da magoya bayan su su yi zanga-zangar lumana a faɗin ƙasa. Wane irin jin ra'ayi za ka yi ganin cewa kai ma matashi ne wanda za ka iya magana kuma su ji daga ɓangaren ka, tunda dai kana daga ƙungiyar matasa da ke majalisar wakilai na tarayyar Najeriya a yanzu?
Abu na farko dai shine matasa su sani duk wanda yake son su ba zai tura su wata zanga-zanga ba. Zanga-zanga ko ta lumana ko ta tashin hankali sai an sa hikima cikinta. Abin da yasa nake faɗan haka is mafi yawanci za ka ga an fara zanga-zanga ta lumana, waɗanda suka za su yi zanga-zangar lumana za su turo waɗanda za su jiya wannan zanga-zangar zuwa ta tashin hankali. Ya kamata mu yi la'akari da an kawo wani lokaci da kada mu bari a yi amfani da mu matasa Idan har sakamakon zaɓe bai musu daidai ba, akwai hukuma, sai a je kotu. Haka a tsarin doka na ƙasa ya tanada. A je kotu ka nemi haƙƙinka. Kotu za ta tantance, za ta ba wanda yake da daidai daidai. So amma ina ganin a ce wai an tunzura ka ka zo ka yi zanga-zanga, kar ka bari a yi amfani da kai matashi.
Na'am, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.